Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa, kashi na 7. Da da akwai matsala, Uga Aliyu ba zai bari in sauke ka a wannan hotel ɗin ba. Ina fatan haka. Ya faɗa sannan ya sauke waya tare da jan dogon numfashi. Wannan karan bai da ya sake juya ya kalli bayansa ba, balle ya san da wanzuwar wannan mutumin ko akasin haka. Sai ya ci gaba da tafiyarsa, kamin ya sake ɗaga waya ya kira farar uwa da ta kawo shi duniya. Ringin ɗaya biyu ta ɗaga. Dama ba ta ignoring ɗin call ɗinsa, idan tana kusa da waya za ta ɗauka. Don a lokacin da suke shiri da juna, kuma yanzu da ta sauya mu'amala da shi, bambancin wancan kiran da kuma yanzu, idan ya kira ba ta kusa ba ta mayar masa da kira. Kamar yadda ba za ta amsa kira da sauƙin kiransa ba, ba kamar da can farko da take ɗaukar wayarsa da fara'a da jin daɗi, kuma take kiransa idan ta sami miss call ɗinsa ba. A yanzu sai dai ta amsa masa duk abin da zai faɗa ba da daɗin rai ba. Ammi, ina kwana? Lafiya ƙalau. Ammi, na sauka a Legas jiya da daddare. Na yi tsammanin ganin kiran ki tambaye ni ko na isa lafiya. Gashi ai mun yi magana yanzu, kuma da ba lafiya kake ba ai dole za a kira a sanar min. Wani abu na rashin jin daɗi ya ji ya ratsa zuciyarsa. Jiki a sanye ya furta, haka ne Ammi. Na zo nan ne neman Aisha, kuma duk saboda ke. Ba don ke ba da ba zan yi hakan ba. Ina fatan dacewa, ki taya ni da addu'a. Kalmar duk saboda ke ne ya tsaya wa Ammi a rai. Lalle ne ta sani ɗanta yana son ta, yana son farin cikinta da albarkarta. Haka kuma yana nuna cewar har yanzu baya son zaɓin nata. Kawai dai zai nemi Aisha ne saboda ya gyara laifinsa, ba don tsantsan nadama da ƙaunarta ba. Fatan nasara, Turhan Muhammad Abdo. Tana faɗan hakan ta aje wayar. Ta limshe ido tana haɗe bakinta guri ɗaya ta gumɗe tana mai da numfashi a hankali. Jawahir ta rufe magazin ɗin da ke hannunta tana kallon Ami cikin yanayi na damuwa. Ami, kina ɗaukar abin nan da zafi ne sosai. Ni da mama dukkanmu ‘ya'ya ne a gurinki. Bai kamata ki yanke shawara ko ki wani hukunci mu saka baki ba. Amma Bahaushe yana cewa mai shawara aikinsa baya ɓaci, sai dai ba shi da sirri, kuma mai shawara baya nadama. Amma na san ranki ya ɓaci akan Yaya Turhan. Sai dai ya kamata ki yi haƙuri. Ba ta ƙarasa ba Ammi ta buɗe idonta ta kalle ta. Tsoron furuci ko faɗan da zai fito bakin Ammi ya saka ta yanke magana ba tare da ta ƙarasa ba. Ammi ta gyara zamanta da kyau tana kallon Jawahir. Jawahir, mahaifinki ya taɓa baki labarin cewar bayan haihuwar Turhan ban sake haihuwar kowa ba? Sai da ta yi sakan 5 kafin ta amsa. Ammi, abu ne da kowa ya sani a familinmu, bayan Turhan baki sake haihuwa ba. Amma ya taɓa faɗar dalilin da ya saka bayan Turhan ban sake haihuwar kowa ba? A'a, bai taɓa faɗa mana ba. Abba baya zama ya yi hira da mu kamar yadda kike yi, Ammi. Ammi ta yi shiru tare da ɗora hannunta ɗaya akan ɗaya. Ɗauke breakfast ɗin nan. Bai ki ci komai ba, Ammi. Ammi ta ɗaga mata kai. Jawahir ta tashi tsaye ta ɗauke breakfast ɗin ta fice. Ammi ta miƙe tsaye ta nufi ƙarfen da ke balcony ɗin ta tsaya tana kallon harabar gidan. Tana jin lokacin da Jawahir ta buɗe ƙofar falon ta fito cikin balcony ɗin, inda Ammi ta fi yawan zama musamman da safe idan za ta karya ko kuma da yamma. Mahaifinku ya taɓa faɗa muku cewar na zauna a gidan kaso? Mamaki ya cika fuskar Jawahir. Gidan kaso kuma? Ya rufa kenan, Ammi. Ammi ta ɗaga mata kai ba tare da ta jiyo ba. A zamanin da na 'yan matanci na, a cikin 'ya'yan sarakuna musamman na yankin Arewa, ba na jin an yi wata 'yar sarki mai farin jini na. Ba ina nufin sarautar gidanmu ko kuɗin mahaifina ba. Ina magana farin jini ne, wata baiwa da Allah yake halitta bawa da ita. Ammi ta jiyo tana murmushi ta kalli Jawahir da ke tsaye. Ba ni da kyau sosai, haka kuma ni ɗin ba za a kalle ni a ce min mummuna ba, kamar yadda ni ɗin ba fara ba, amma na fi fararen mata kyau da shiga zuciyar maza. Ba na zama a guri na tashi wani bai so ni ba. Na yi farin jini sosai. ‘Ya'yan manyan mutane da manyan mutane da kansa sun nuna sha'awar ƙulla dangantaka da mahaifina ta hanyar aure na. A lokacin da a ce za a tutsiye ni na fitar da wanda nake so ba zan iya ba, domin hankalina ba akan soyayya yake ba. Kuma duk masu neman aure na suna kyautata min yadda ya kamata na so su. Mahaifina kuma yana alfahari da haka. Ta nufi kujerar da ta tashi ta zauna. Jawahir ma ta zauna a kujerarta tana kallon Ami fuskar ta fal mamaki. Wata rana mahaifina ya karɓi babban abokinsa kuma babban sarkin garin Khartoum. Masarautar mu ta san da zuwan sarkin, kusan ƙasar ma ta san da haka. Domin ya gana da shugaban ƙasar wancan lokacin kamin ya iso masarautar mu.
Bayan tafiyarsa, mahaifina ya shigo cikin masarauta ya sa aka kira ni. Na zauna a gabansa kaina na ƙasa. Ya sanar min cewar ya kyautar da ni aure a gurin ɗan sarkin Khartoum. A wancan lokacin idan iyaye suka yanke shawara ba a musawa, ko da a gurin bayi ne, balle kuma 'ya'yan sarakuna. Wancan lokacin 'ya'yan sarakuna ba sa aure sai 'ya'yan sarakuna 'yan uwansu. Na amsa masa babu musu. A lokacin ba zan iya amsa cewar ina son kyautar da mahaifina ya min ko aka san haka ba. Iyakar abin da zan iya shaida, an aurar da ni ga mutanen da ba su san darajar ɗan adam ba. Mahaifina ya ƙulla alaƙa ne saboda ya ƙarfafa zumuncinsu, kuma ya yi bugun ƙirji cewar Balarabe ya auri ‘yarsa, Maryam ta yi farin jini. Sai dai mahaifina ya manta cewar Balaraben asali baya son kowa sai Balarabe ɗan uwansa. Kaɗan ne suke son wani yaren. Sai dai ko kaɗan ba sa son baƙar fata, kuma ba sa son girmama ra'ayinsa. Ba sa kallonsa da ƙima. Balaraben mutum baya son baƙar fata ko kaɗan. Da fara sun nuna kamar za su janye, domin mijin da aka bashi kyauta ta bai shirya ƙarin wani aure ba bayan wanda yake da shi da farko. Ban san me ya ja ra'ayinsa ba, sai kuma ya amince. Ami ta share hawayen da ya sako mata. Daga lokacin da aka ɗaura min aure, aka ɗauke ni aka kai ni masarautar, sai na fara fuskantar ƙalubale. Tun da na shiga masarautar, ban saka mijina a ido ba, sai da aka yi sati 2. Idan na fito cikin masarautar sai na fuskanci wulaƙanci. Ba irin wulaƙanci na bawa da sarki ba, wulaƙanci irin na bambancin launin fata, wulaƙanci irin na wanda aka kyauta a gurin da ba a buƙatarsa. Na fuskanci tsangwama domin yaranmu da su ba ɗaya ba. Kusan babu wanda ya san an auro ni a wajen masarautar domin ba a fita da ni. Ba a nuna ni a matsayin surukar gidan, sai matar da na tara, wato uwar gidana Maimunatu. Surukaina na wulaƙanta ni, mijina da abokiyar zamata ma haka. Ko da rana ɗaya ban taɓa faɗa mahaifina halin da nake ciki ba, saboda ba na son ya ji cewar ya zaɓa min abin da bai dace ba. Ta rufe ido hawa yana sauko mata. Shi yasa nake matuƙar tausayin Aisha. Ni kaɗai na san irin tsangwama da ta fuskanta a masarautar, domin na san yadda abin yake. Gashi kuma Turhan ya watsa min ƙasa a ido. Ya saɓa alƙawarin da ya ɗaukar min. Ta buɗe ido har lokacin hawa yana saukowa daga idonta. Ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar falon ta buɗe ta shiga. Kai tsaye ta nufi sama ta shige ɗakinta. Yamuli. Ta ƙara minti 30 akan lokacin da Amal ta faɗa mata take shigowa ofis, domin ta shigo kamfanin ƙarfe 7 saura minti na safe. A tare suka nufi elevator ita da mutumin da suka shiga wancan karan. Wannan karan ma a tare suka shiga. Ta rasa dalilin da ya sa ƙadara take haɗa ta da wannan mutumin. Ko da yake a kamfanin yake aiki kamar ita, dole za su riƙa haɗuwa ko da bata so ba. Kamar yadda za ta yi ta haɗuwa ne da mabambantan mutane a wurin. A yau ɗin ba ta cikin walwala da zumuɗi kamar jiya, saboda ɗanta da ke can kwance a asibiti. Gashi kuma ‘yarta Fatima na fushi da ita. Abu na uku kuma bata samu wadataccen bacci ba. Ga gajiyar aikin jiya tattare a jikinta. Sai ya zama mood ɗinta ya canza gaba ɗaya. Ta zama wata silent, ba ta da kuzari. Good morning, ta gaida shi, saboda tana son ta yi masa tambayar da ba lallai idan ta tambayi boss ɗinta Amal ta amsa mata ba. Aliyu ya kalle ta kawai ya ɗauki ido ba tare da ya amsa mata ba, hakan kuma ya harzuƙa ta. Dama fa tambaya kawai nake son zan yi. Kar ka yi zaton ko ina son ƙulla wata alaƙa da kai ne ko wani abu makamancin haka. Haɗuwanmu da kai ƙaddara ce, ba wai don ina son hakan ba. Ni maza ba burge ni suke ba. So ka sauke girman kanka please. Ya juyo ya kalle ta, a nan ɗin ma ba zai iya ƙaryata kyawunta ba. Amma ba zallar kyawunta yake kallo ba, yadda take bulbule shi da masifa a duk lokacin da ƙaddara ta haɗa su yake mamaki. Dama zan tambaye ka ne ko baƙon zuwa, ma'ana newcomer, zai iya ɗaukar hutu saboda wani uzuri na rashin lafiya? Nan ɗin ma baya jin zai iya amsa mata, sai kallonta da yake kamin ya ɗauke kansa. Da yaren Turanci take masa magana, sai dai ganin bai amsa ta bai saka ta wani furucin da Hausa. Wato dai ma'aikatan nan kowa ɗan iskan kansa ne, kowa jin kansa yake. Na tambayi wata, ƙila shi ma sabon ɗauka ne kamar ni. Sai kallo na yake babu ko amsa kamar kurma. Idan na sake magana ka ce min aku. Wannan karan bai kalle ta ba, bai kuma ban murmushin zuciyarsa ya fito a fuskarsa ba, har suka tsaya a fulo na huɗu. Ta sa kafa za ta fita tana faɗin tambaya kawai mutum ya maka shiru kamar kurma? Ta faɗa da Hausa. Aku, ya furta a daidai lokacin da elevator ɗin ya zo rufewa. Ya furta hakan ne saboda ta san yana jin yaren da ta yi magana da shi. Sai ta juyo da sauri ta kalli elevator ɗin, already har ya riga ya rufe.
Zuciyarta ta buga da ƙarfi, sai a lokacin tunani ya zo mata. Idan kuma babba ne shi a gurin aikin fa? Wataƙila yana a hawa na biyar ne ma ko kuma saƙo yake kaiwa, amma bai yi kama da ƙaramin mutum ba. Ba ta ɗauka yana jin Hausa ba, a tunaninta Ibo ne ko Yoruba. Shi yasa ba ta yi magana da duk yarukan ba sai Hausa. Ba ta yi tsammanin a kusa za ta sami mai jin Hausa ba kamar ita. Ko da yake ita ma zama arewa ne ya saka ta ta ƙware a Hausa. Ba mamaki shi ma ya zauna a can ɗin ne. Idan ba haka ba, Fatakwal da Zamfara ai akwai nisa sosai. A take ta tunatar da kanta abin da ta manta. Kamfanin yakan haɗa mutane kala-kala, wasu ma daga wata ƙasar, wasu kuma daga wasu yaruka. Fargabar rasa aikinta ko janyo mata wata sabuwar matsala ya hana ta sukuni har ta gyara ofis ɗin bos ɗinta ta gama. Duk kuwa da wani ɓangare na zuciyarta yana gaya mata ba wani babba ne a kamfanin ba, domin ba ta taɓa ganin wani ya rako shi ba. Haka kuma zuwan da ya da safen nan ya fahimtar da ita haka. Domin da babba ne shi a kamfanin ba zai shigo a irin wannan lokacin ba. Sai 10 ko 9 kamar yadda Amal take shigowa. Wannan tunani ya yaudari zuciyarta ta samu sukuni. Aliyu. Kusan duk wanda ya san shi farin sani a kamfanin ya ga shigowarsa a irin wannan lokacin zai yi mamaki, domin bai saba shigowa a irin wannan lokacin ba. Ya wuni da tunanin matan nan da ya sake gani a yau, yadda harshenta yake iya furta Hausa da kyau. Haka ya nuna alamar ta taɓa zama a arewa ko kuma daga arewa take ma. Sai dai abin da ya ɗaure masa kai, siffar gashin kanta ya isa ya sanar da duk wani mai kallon ta cewar ita ɗin baturiya ce. Haskenta ya yi yawa, idanuwanta da suke bulu da jan gashinta su suka fahimtar da shi haka. Sai dai ya kasa tantance shin ita ɗin matar da abokinsa yake nema ce ko mai kama da ita. Idan har kama ce, ta ina sunanta zai zama ɗaya da Aisha? Ta yaya ido da gashin zai zama ɗaya? Hali da jiki ne kawai zai bambanta. So huɗu yana ɗaga waya zai kira Turhan, sai kuma ya fasa, domin ba shi da wata ƙwaƙƙwarar hujja da zai riƙe cewar matar da yake gani a kamfanin ita ce dai matar da Turhan ɗin yake nema. Idan saɓanin haka ne zai wahalar da abokinsa. Saboda haka yana buƙatar hujja, domin Turhan ya faɗa masa cewar ita ɗin tana da jiki, kuma ba ta da masifa, gashi ba ta yi boko ba, ba kamar wannan ba. Ko dai ‘yan biyu ne, ya tambayi kansa, sai kuma ya rasa wa zai ba shi amsa. Misalin ƙarfe 1 ya shiga ban ɗakin da ke ofis ɗinsa ya yi alaula, ya fito ya kashe bluetooth ɗin da ke kunne yana fitar da kira'ar Ƙur'ani, ya shimfiɗa kafet ya yi sallah, sannan ya miƙe tsaye ya fito daga ofis ɗin. Nick, if there is any new recruited employee named Aisha, please bring their files to my office. Okay, sir. Ya ba da umarnin sannan ya fice ya sauka ƙasa gaba ɗaya. Elevator na buɗewa ya arba da mutane biyar masu jiran buɗewarta, ciki har da kyakkyawar ƙaramar yarinya mai goye da jakan makaranta. Tana sanye da uniform pink short skirts and white shirt. An yi mata fakin ɗin baƙin gashinta a baya. Tana ta kallonsa da blue eyes ɗinta kamar yadda yake ta kallonta babu ko ƙyafta ido. Zanen halitta fuskar yarinya ya saka shi manta mutanen da ke miƙa masa gaisuwa kuma suke jiran fitowarsa daga cikin elevator ɗin su shiga. Hi! Ya furta yarinya yana faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Matsawa ta yi baya ta kauce daga mutanen da ke tsaye jiran fitowarsa. Hakan ya ba shi damar fitowa har ya amsa gaisuwa da ake masa. Sannan ya kalli yarinyar da ta matse jikin ginin da ke bayanta kamar za ta shige ciki. Gashi ta haɗe rai irin na yaron da ya arba da baƙuwar fuskar da bai sani ba. Tsayawa ya a gurin har sai da kowa ya shiga cikin elevator. Sannan ya matsa kusa da ita yana murmushi ya miƙa mata hannunsa. Hi! Ta haɗe hannayenta ta kau da fuska. Ummina ta ce na daina magana da wanda ban sani ba, za a iya sace ni. Murmushin fuskarsa ne ya faɗaɗa, ya jinjina kai. Gaskiya ne, ni ma ta faɗa min haka ta faɗa miki, shi yasa ba za ki amsa ni ba idan na yi miki magana. Amma na san ki, mahaifiyarki ta nuna min hotonki a wayarta tun da daɗewa, shi yasa yanzu ma ina ganin ki na gane ki. Ta jiyo ta kalle shi, da gaske? Ya ɗaga mata kai. To waye kai? Ni? Ya nuna mata kansa yana tunanin me zai faɗa mata. Sai ta ce, "Are you her new boyfriend?" Ya waro ido. Boyfriend? No, kar ki ji haushi ki kishin babanki. Ni ba ni da baba ai, Mommy ta ce ba ta haife ni da baba ba. Tsaya ma ka ji sunana, Fatima Aisha Emily. Amma yayana shi yana da baba, sunan shi London Hamza. Amma shi babansa ya mutu kamar yadda Mommy ta faɗa. Amma ni ba ni da baba. Amma kaga kowa yana da baba, ko a makarantarmu kowa yana da baba banda ni.
Shi yasa na matsi Mommy ta yi new boyfriend so that na samu baba. Saboda na tsani Vito, ba na son shi. Kuma wai yana son mommy na ne, amma ni ba na son shi. Sai da ta kai aya zancenta sannan ta numfasa. Mamaki da burgewa ya saka Aliyu jan numfashi. Wannan yarinya za a je da ita. High five! Ya miƙa mata hannu, ta miƙa masa nata suka tafa. Shi kan abin nema ya samu, dama bincikar ta yake son yi. Sai kuma ya sa a ita ɗin a kuce gurin magana. Ya kama hannunta yana murmushi tunawa da ya da matar ɗazun wadda ta ce idan ta sake magana ya kira ta da aku. And he did. Ciki za ki shiga? Eh, Momi ta ce na zo na same ta a nan, saboda yau naninmu tana wurin London, ba shi da lafiya, yana asibiti. Sickle cell ne, kuma autism. Baya yarda da mutane sosai. Daga Vito sai Nani Chidinma, sai Momi, sai ni. Ya nufi elevator yana danna ta ta buɗe. Sai da suka shiga sannan ya sake tambayar ta. Shi Victor shine babanki? Ko saurayin mominki kika ce ko? Ta tofar da yawo. Allah ya kiyaye, ba na son shi. Sunan shi Vito, not Victor. Vito, sunan 'yan Italiyan ne da aka samo daga Latin word, Vita. Vito yana nufin rayuwa. Sunan shi kenan. Amma me yasa kika tsane shi? Ba shi da kyau ne? Yana da kyau, amma baya yin dariya. And wata rana idan Momi ta ɓata masa rai sosai yana dukanta. I just hate him. Kawai ina zama da shi ne don dole. Amma Momi ta ce da sabon aikin nan da ta samu yanzu za ta siya mana gida. Za mu koma can. Vito ba zai sake zuwa gurinta ba. Aliyu ya ɗaga gidansa sama ya sauke yana ɗan taɓe baki. Wow, okay. Ina son haka. And na san idan Momi ta bar gurin Vito, za ta samu boyfriend, sai ya zama daddy na. Ni ina son daddy. Aliyu ya rage tsayinsa, ya kama fuskarta ya riƙe cike da tausayi. Ko bata faɗa masa uwarta ba, ya fahimci akan wa take magana. Abu na biyu, fuskar abokinsa da ke shimfiɗa a fuskar yarinya yake kallo. Amma kai kana da girlfriend? Ya yi murmushi kawai ya miƙe tsaye ba tare da ya amsa ta ba. Ita ma bata sake cewa komai ba har suka isa hawa na biyar. Momina ta ce a hawa na huɗu zan sauka, ofis na biyu, hannun dama shine nata. Na sani, ina son na kai ki ofis ɗina ne mu gaisa. Ya shiga ofis ɗin yana riƙe da hannunta, ta buɗe ido tana kallon ofis ɗin. Amma kai ya sunanka? Aliyu. Okay, Mr. Aliyu. Are you Muslim or Christian? I'm a Muslim, amma mommy na Christian ce. Her name is Aisha. Ya buɗe fridge ɗin ya ɗauko mata lemo ya bata. Ta yaya kika zama musulma amma mamanki ba musulma ba? Ta nufi kujera ta zauna ba tare da ta jira ya bata izini ba. Okay, mommy na ta ce babana musulmi ne, shi yasa ta saka min suna Fatima. Kuma na tashi na ga ina son musulunci, shine take bari na ina yi. Ta koya min sallah, ta faɗa min ita ma ta taɓa yin musulunci, amma yanzu ta daina. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar wadda take zaune. Kin faɗa min baki da baba, ta ya kuma zaki ce babanki musulmi ne? Ni ma haka momi na ta faɗa min, shi yasa nake son ta samu new boyfriend ya zama daddy na. Amma kai kana da mata? Eh? Ya buɗe baki ba tare da ya san me zai ce ba. Ta yatsa na fuska. Kana da mata? No. Ya amsa mata saboda ta saki jiki da shi don ya samu abin da yake so. Okay, good. Ta ɗaga masa babban yatsanta sama ta fara shan lemon da ya karɓa ya buɗe mata. Ya ciro wayarsa ya ɗauke ta hoto. Hoto kake ɗauka na? Ya juyar da wayarsa ya kalli wayar. Ya manta flashe wayar a kunne take. Kin min kyau ne, shi yasa nake ɗaukar ki hoto. Kina da kyau. Zan so haihuwar kyakkyawa irin ki. So ina son ɗauke ki hoto ne sai in je ina kallo a wayana. Saboda mamanki tana min rowar ki, ba za ta tura min hotonki ba. Ya faɗa mata haka ne saboda ya wanke kansa. Why? Ko za ka sace ni ne? No! Ta faɗa min akwai hotunanki masu yawa a wayarta. Na ce ta tura min, wai ta ce a'a, ba za ta tura min ba. Idan kana so zan tura maka. Taya? Zan karɓo wayar momina na tura ma. A'a, ai ba za ta yadda ba. Amma ina son ki yi a ɓoye. Zan rubuta miki namba na, sai ki saka a wayar mominki, sai ki duba WhatsApp ɗinta, sai ki tura min hotuna. Idan kika tura sai ki goge, kar ki bari ta sani. Kin iya tura aiko? Ta ɗaga mishi kai. Na iya, amma ban iya gogewa ba. Sai ya buɗe WhatsApp ɗin wayarsa ya nuna mata yadda za ta goge. Kin gane? Yes.
Ya tashi ya buɗe ƙaramar durowa ya ɗauko katinsa ya bata. Idan kika gama, sai ki jefa katin a inda ba za a gani ba. Ok. Samun hotonta da hoton mahaifiyarta zai taimaka masa sosai gurin samun abokinsa mafita cikin sauƙi. Ya matsa kusa da ita ya rungume ta ya sumbaci kanta. Sai ta lafi a jikinsa ta yi shiru, kamun ta ɗago ta kalle shi ta yi murmushi. Mu je gurin mominki, kar ta neme ki bata ganki ba. Amma wannan sirrinmu ne, ba za ki faɗa kowa ba, haka ne? Yes. Yanzu na san dalilin mamanki na cewar kake magana da wanda baki sani ba. You are talkative. Ya faɗa a ransa domin samun abin da yake so cikin sauƙi. Ya kama hannunta. Mu tafi. Ya riƙe hannunta suka fito daga ofis ɗin tana ƙara bashi wasu labarukan da bai sani ba. Amma hankalinsa ya tafi wani gurin. He just can't wait ya nuna abokinsa hoton yarinyar nan da kuma mahaifiyarta. Ya san ba ƙaramin daɗi Turhan zai ji ba na samun Aisha kawai, balle kuma a ce ya ga 'yan nan mai kama da shi.
Ta. Eh, lallai dole Emily ta hana ‘yarta magana da mutane. Wannan irin buɗe aiki haka? Sai dai anya abin da Aliyu yake shirin yi zai yiwu kuwa? Anya kuwa zai iya isarwa da abokinsa wannan saƙon ko da ya gano gaskiyar? Shin, kuna ganin Turhan zai samu ganin Emily ko kuwa haka zai dawo gida? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.